Bismillahirrahmanirrahim. Bin abin da zuciya ke so, kashi na 48. Alhaji, Alhaji, menene na gama karantawa yanzu nan? After 27 years of marriage shine zaka rabu da matarka? Me ya faru haka? Me ya faru that is so serious like this that da yasa ka saki Maryam har saki biyu? Eh, ga three beautiful daughters da suka girma a tsakaninku. What happened? Shiru Abba yana kallon yaran shi mata yanda suka yi zuru zuru, kowace hawaye fal idanuwanta. Ko dan darajarsu ba zai taɓa tona Momi asiri ba, ko dan saboda su gwara kawai su yi rabuwan arziki. A hankali Abba ya ce, "Alhaji Bashir, wasu abubuwan babu amfanin faɗin su, sannan wasu abubuwan gwara a bar su ba tare da an fiddo, ko dan darajar wa'annan yaran." Ya nuna Saddiqa, sannan ya ce, "Na sake ta saki biyu, amma dalilina na yin haka ba zan iya faɗa maka ba. Alhaji Bashir, ka yi haƙuri." Abba ya yi magana a hankali gwanin ban tausayi. Wani irin murmushi Momi ta yi. Dama tunanin yadda za ta bullo mai ya sake ta take, dan ba ta so ya samu heart attack a hannunta, ko dan darajar shi na uban 'ya'yanta, kuma ta san yadda su Saddiƙa ke son ubansu. Miƙewa ta yi tsaye tana kakkaɓe riganta, ta kalli yayan ta ce, "Yaya, bari na ɗan haɗo kayana na ɗauko mayafi mu tafi." Ta juya za ta yi corridor. Wani irin mahaukacin tsawa Alhaji Bashir ya daka mata. "Maryam, come back here. Mijinki ya sake ki, you did not show atom of remorse ko damuwa. Kin tashi, you dare tell me bari ki je ki ɗauko mayafi, eh Maryam?" Cikin fushi Momi ta kalli Abba da ke kallon ta, ta ce, "I got Samir da ƴarka sun faɗi maka komai. Eh, ni ne na koya ma Rahima shaye-shayen. Sannan kaga ranar da ka kira ni ka ce na je NDLEA na ɗauko Rahima, ranar na fara ganin Samir. A ranar kuma Allah ya jarabce ni da mugun san shi. Tuntuni nake tunani ta yadda zan bullo maka dan ka sake ni na samu na auri Samir, amma na rasa. Ban so heart attack ya kama ka ka mutu. Kai baka ga Samir ba dan Allah, handsome black young looking young man, ba irin ka 5 min man." Shiru ta yi ganin Abba ya fara tari yana dukan ƙirjin shi. Da sauri ta ga yaran har Alhaji Bashir suka yi kanshi. Rike shi Alhaji Bashir ya ce, "Ba ni ruwa, Saddiqa." Da gudu Saddiqa sai danin ta kawo ruwa. Alhaji ya karɓa ya buɗe ya bama Abba ya ɗan kurɓa, sannan tarin ya lafa. Momi ta wani balla mai harara ta ciki ta ce, "Now I'm free like a bird. Babu any guilt a kaina. Yanzu ne zan bi abin da zuciyata ke so. Now is the time to chase my heart craving. Babu aure a kaina, babu nauyin kowa a kaina. Alhamdulillah," ta faɗa. Ɗakin ta shiga. Ha ha ha. Kayayyakinta akwati sai da ta gama tsaf, sannan ta ja akwatin falon. Ta kalli Alhaji Bashir ta ce ya tashi mu tafi. Sannan ta kalli Saddiqa da ke kallon Zina, ta kasa haƙuri ta fashe da kuka. Murmushin yaƙe ta ce, "Yara, ba za ku taɓa gane wani hali nake ciki ba sai ran da Allah ya ɗaura muku son wani akan ku. Duk yadda zan bi sai na bi na mayar da Samir nawa, 'cause ina son shi sosai. Yafi babanku komai, yafi babanku." Libani ta tashi cikin fushi ta ce, "Kar ki ƙara haɗa Samir da abban mu Momi, kar ki ƙara ta ƙara." Tashi Saddiqa ta ce, "Today is the last day zaki kira wani banza can ki ce yafi uban mu Momi. Our father is our number one hero." Zinatu da duk ta fi su zuciya ta ce, "Mommy, I hate you wallahi sosai. I wish ke ba mahaifiyata bace." Alhaji Bashir da ke tare da Abba ya ce, "Kina ganin yadda abin da kika ce yake neman ya sa ki rasa ƴaƴanki da girmanki da hankalinki, zaki sa yaranki su tsane ki?" Taɓa baki Mummy ta ce, "In har kan Samir ne ba ƴaƴa ba, ko kai ne ban ƙina rasa ka ba. Samir ya fi min kowa a duniyan nan. San shi daga Allah ne. Ina masifan san shi, ko Allah ya sani sosai." Duka yaran nan suka fashe da kuka sosai, kuka ba na wasa ba. Kallon su ta ce, "Iya gaskiya ta kenan, ba zan yi ƙarya don ku so ni ba. Ina son Samir so da za ku taɓa iya ganewa ba, and I don't mind sacrificing jinina in har zan sami Samir. Na bar ku lafiya." Abban kuma ta yi magana tana kallon Abba da yau ne yake ganin asalin true colors ɗin Mommy. Ta ce, "I hope zaka iya rayuwa babu ni. Allah ya baka zuciyar jure wannan heartbreak ɗin. Ko ba komai ban so yara na su rasa ubansu da suke mugun su. Abin zai musu yawa, ko ba haka ba? So be strong, kaji. Na gode da sakina da kai, sai an ku." Ficewa ta yi daga gidan abinta. Kasa daga kai Alhaji Bashir ya yi kalli Abba ko yaran, sai ya ji ina ma bai haɗa jini da Momi ba. Kasa magana yana sauraron yadda Sadiqa ke kukan tsamarai sosai. Ya kai almost 10 minutes a zaune sannan ya kalli Abba da idanuwan shi suka ja sosai ce, "Alhaji, bara bita dan na lura Maryam ba ta cikin hayyacinta, ina zuwa." Ya wuce ya fita cike da bala'in kunya ba tare da ya jira amsan Abba ba. Yanda yaran ke kuka yasa Abba ya ji there is really breaking his heart. Ya daure amma suna neman cusa su sa sai ya kasa daurewa. Tashi da kan kujeran yayi wajen Luba da ta kife kai a jikin kujera, last born ɗin Momi.
A hankali ya sa hannu ya ɗago ta cikin wata lobai, sai ce, "Zo nan Lubabatu, come here." Ya ɗago ta tare da zama kan kafet. Tasowa Luba ta yi a hankali cikin wani irin kuka tana kallon Abba. Ta ce, "Abba, saboda ya Samir Mommy ta rabu da mu ko? Abba, zuciya na zafi sosai. Mommy is a terrible woman." Abba, hannu Abba ya ɗaura kan bakinta, ya kai ɗayan hannun yana goge fuskarta. Ya ce, "Stop using harsh word akan mahaifiyarki. It's okay, stop crying. Ya isa, ya isa, kin ji?" Faɗawa ta yi jikin Abba, ta ɗaura kanta kan ƙirjin Abba. Ɗago kai Abba ya kalli Zina da ke kusa da Saddiƙa. Duk suna kuka su ma. Hannu Abba ya sa ya kira su alamun su zo. Duk zuwa suka yi suka haɗu a jikin Abba. Kuka, kuka, kuka suke kamar wani gidan makoki. Da ƙyar Abba ya samu suka yi shiru. Murmushi ya musu ya ce, "Kun san mene? Ku tashi ku je ku yi wanka ku zo mu fita." Duk da ba su da ra'ayin fita, haka Abba ya tursasa su suka fice just to take this issue out of their heart. Ƙarfe 9 Ummi ta shigo asibitin tare da Ma'az da ke riƙe da wasu manyan basket guda biyu na kulolin abinci ne ke cike suka shiga. Ɗakin Rahima suka fara yi. A hankali ta buɗe ƙofar ɗakin ta shiga tana kallon Rahima da ke bacci, ga ƙarin ruwa ana mata. A hankali ta sa hannu ta shafa kumatunta, sannan ta taɓa ta saman goshinta da ta zafi sosai. Cike da damuwa ta ɗago kai ta kalli Ma'az ta ce, "Ijiye basket ɗaya a nan, sai kai ɗaya ɗakin Samir. Mu je." Ta magana tana tashi. Ijiyewa Ma'az ya wuce ya fita, Ummi biye da shi har zuwa ɗakin Samir. Sallama ta yi tare da buɗe ƙofa. Samir na kwance kan gado, duk da ba bacci yake ba, ya limshe ido kamar bacci yake. Nur kuma na zaune yana danna waya. Jin an buɗe ƙofa ya sa Nur ya juyo da sauri. Ganin Ummi ya sa ya tashi da sauri ya ce, "Ina kwana, Ummi?" Ƙarasowa ta yi cikin ɗakin tana kallon shi ta ce, "Sannan Nur, kai ma duk ka bi ka faɗa. Zo kai break sai ka tafi gida, ka je ka yi wanka, ka shirya ka tafi aiki. In ka tashi da yamma sai ka zo." Ta yi maganan tana zama kan kujera tana kallon Samir. Shi kuma Ma'az ya ijiye kulan abinci yana gida yana gaida Nur yana kallon ya Samir. Matsawa Ummi ta yi cikin gadon sosai tana kallon fuskar Samir ɗin. Hannunta ta kai ta ɗaura kan goshin shi, jin akwai zafi har lokacin, sai dai ba kamar na jiya ba, yasa a hankali ta kira sunan shi, "Samir." Wani irin nauyin Ummin yake ji, nauyin da bai taba jin yana mata irin shi ba tunda ya fara girma, sai ma ya nuna kamar idanun shi biyu. Juyowa Ummi sai ta kalli Nur ta ce, "Ya ci wani abu ne, Nur? Mai likita ya ce?" "Ɗazu ya shigo ya mai allura gida guda biyu. Ya Samir ya ce mai wai ya sallame shi. Although doctor ya ce sai ya ji sauƙi sosai zai sallame shi." Jiya Ummi ta yi ta kalle shi ta ce, "Ni na rasa mai haɗin Samir da baya son asibiti. Na ga doctor da zai sallame ka asibitin nan ba tare da ka ji sauƙi ba." "Allah kawo doctor, ina nan har dare." Sannan ta kalli Nur ta ce, "Kai kuma na ce ka zauna kai break ko? Ga abinci nan." Ta kalli Ma'az da har lokacin Samir yake kallo. Ta ce, "Lafiya kake mai irin wannan kallon kamar kana mai kallon ƙarshe? Ba ni flask ɗin nan na haɗa mai shayin da na yo mai, na san yana son shayin." Duka Ma'az ya ɗauki flask ɗin ya bama Ummi, ta shiga haɗa mai shayin da ya sha kayan ƙamshi sosai. Sannan ta ɗau cup ɗin ta ijiye kan durowa ɗakin. Ko ta gane idanun shi biyu, ya dai kasa kallon sa ne saboda aika aikan da yayi oho. Hakan yasa kawai ta miƙe daga kan kujerar ta kalli Nur da ke cin chips da soyayyen ƙwai ta ce, "Bari na koma wajen Rahima, yi maza ka wuce ka tafi aiki. Ma'az, ka zauna da yayinka, in ya tashi ka bashi shayin da na haɗa mai ya sha." Ta wuce ta fita. Tsaf Nur ya cinye abincin shi, sannan ya tashi kan Ma'az ya shafa ya ce, "Let me go, kiddo, take care of him." Ya nuna mai Samir, sannan ya ciro ATM card ɗin shi ya bashi ya ce, "Idan ana buƙatar anything, use it. Other than that, ka kashe min ko biyar sai ka biya, dan ba ka riga ka san zafin nema ba." Kamun Ma'az zai yi kuka ya ce, "Ya Nur, please mana, kaga fa dama na faɗa maka laptop ɗina ya lalace, ka ƙi bani kuɗin gyara, kaga sai na cire." Hararan shi Nur ya ce, "Ka taɓa min ko biyar, kaga an dai zan ga receipt ɗin anything da ka sayo ko? You will see. Ka tuna pin ɗina ko?" Gyaɗa mai kai Ma'az yana ɓata rai sosai. Dan dariya Nur ya ce, "Okay, to ka cire just 1K na baka." Da sauri ya ce, "Wallahi ban san 1K." Dariya Nur ya ce, "Rainuwa ko? To ka lashe, ni dai na tafi." Sai da ya ga ya fita daga ɗakin sannan ya harare kafin ya juya zai je ya zauna. Samir ya gani idanun shi biyu da suka ɗan koɗe irin na marasa lafiya. Da sauri ya wajen Samir ɗin kamar zai yi kuka ya ce, "Ya Samir, ka tashi?" Gyaɗa mai kai Samir yana ƙoƙarin tashi ya zauna. Taimaka mai Ma'az ya zauna, sannan ya miƙa hannu ya ɗauki kwaf ɗin shayin ya kai bakin shi a hankali tare da limshe ido. He just wish zai iya ganin Rahima and hug her right now. Ajiyar zuciya ya sauke, ya rasa me ke mai daɗi. Buɗe ƙofa aka yi, hakan ya sa ya ɗago kai. Ummi shi ta shigo tare da Samir. Haɗa ido suka yi da Ummi, da sauri ya sidda kanshi ƙasa. Cike da tsokana doctor ya ce, "Lieutenant, an ɗan girgiza fayil ɗin sojoji fa. Good morning, ya jikin?" Ya maganan yana Makala stethoscope a kunnen shi dan ya duba Samir, sannan ya shiga duba shi, ce, "How are you feeling this morning? Any pain, any complaint?" Girgiza mai kai Samir ya a hankali ya ce, "No, I'm fine." Murmushi doctor ya ce, "Good." Ummi na tsaye a gefen doctor tana kallon yadda doctor ke duba Samir. Sai da ya gama duba shi sannan ya ce, "In ka gama shan shayin, ka sha magungunan ka, zaka ƙara jin ƙarfi sosai." Gyaɗa mai kai Samir ya a hankali ya ce, "Please discharge me, I will continue the treatment at home." Da sauri Ummi ta ce, "A'a doctor, kar ka sallamai, sai ya warke tas. Samir bai cika ciwo ba yayi kuma wallahi." Ya girgiza shi. Dan murmushi doctor ya ce, "Hajiya, a mai haƙuri a sallamai, soja ne fa, and this natural, duk sojoji ba sa son zama a asibiti, kunya suke wai soja da su a gansu kwance gadon asibiti kamar wasu mata." Dan murmushi Ummi ce tana kallon Samir ɗin da kanshi ke ƙasa. Murmushi ta sake yi ta ce, "To shikenan likita, duk yanda kai, ni dai bar na koma wajen 'yata." Ta hanyar ƙofa da sauri doctor ya ce, "Yauwa Hajiya, I have been waiting to ask. Dr. Bisola ta same ni akan other patient ɗin da kuka kawo mana kan she was raped har ya kai ga stitched, and you people are not ready to take the case up a kama shi." Yayi maganan kai tsaye don duk ba san Samir yayi aure ba. Dan murmushin yaƙi Ummi ta ce, "Ai soja na kan case ɗin already, amma kama mutumin." Ta yi magana tana kallon Samir da kanshi ke ƙasa. Cike da jin daɗi doctor ya ce, "Good job, Lieutenant Samir. Is high time mun fara kawo all these rapists to justice. Haba, that girl is too small and pain ɗin ya mata yawa, weak rape aka mata ko a rape ɗin." Jiya Ummi ta yi ta fita a hankali ta maido ƙofar ta rufe. Shi kuma Ma'az dama tuntuni kan shi ke ƙasa. Doctor kuma ya gama yan abin da zai. Samir da baya wani bashi amsan kirki ya wuce ya fita da sharaɗin zai dawo ƙarfe 1 in temperature shi ya sauka zai sallame shi. Lumshe ido ya kwanta, ya rasa me ke mai daɗi a haka. Har azahar doctor ya zo ya sallamai, duk da ba wani jin sauƙi yayi ba, kawai bai san zama a asibiti ne. Fitowa suka yi, Ma'az ya fito sayo magungunan da doctor ya ƙara rubuta mai. A hankali yake tafiya ya hanyar ɗakin da Rahima ke ciki. Ko ƙofar ya fara tsayawa ya leka, tana zaune babu ɗan kwali a kanta sai rigan asibiti, tana kuka sosai, hannunta riƙe da cup na yogurt mai sanyi Ummi ta bata. Ta wani irin shegen kyau da haske, idanuwanta sun kumbura sosai kamar zaka taɓa hannunta ya lutsa ciki. Gashin kanta na shining, an mata kalaba guda ɗaya da duka gashin, sai tai kamar wata 'yar bararojiya. "Me kika zo saya, garin magani?" Tana zaune amma ta warware kafa kamar an mata kaciya. Ba zai ma iya defending abin da yake ji ba, but he feel kamar ya je ya hugging nata tight and be listening to yanda take ƙuna a hankali har ta yi bacci a haka. She can't believe he caused all this pain for her. A hankali ya ɗaura hannun shi kan door handle ya murza tare da buɗe ƙofa. A hankali ta shiga. Ƙaran buɗen da suka je sa duk suka ɗago. Haɗa ido Rahima ta yi da Samir. Wani irin ƙwalla razanannen ihu ta yi da sai da ya tsorata Ummi da ke zaune a wajen kan plastic chair. Ta wani irin yadda cup ɗin yogurt ɗin da take sha, tana zabura tana ƙoƙarin miƙewa. Tana kuka sosai, tana kallon ƙofa, tana miƙa hannunta tana ƙoƙarin jawo filo ta rufe fuskarta don wani irin mugun tsoron Samir ta ji Allah ya saukar mata, kamar ta ga ogan da dodanni, dan gani take kamar zai ƙara yi mata abin da ya mata ne. Yanda ta fashe da kuka tana jan ɗuwaye baya tana ƙoƙarin tashi ta kasa, tana kallon Samir ɗin yasa Ummi ta saki salati. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta jiyo ganin Samir ne tsaye a cikin ƙofa ya sa ta jiranta ya ɓaci. Cikin fushi ta ce, "What are you doing here? Please ka fita. You know you caused all this, so ka fita, akwai tsoro tattare da yarinyar nan, kar ka sa jinin ta ya buga." Ummi ta faɗi mai babu alamun wasa. A hankali ya juya tare da buɗe ƙofan ya fita, ya rufo musu ƙofa. Hakan ya sa Ummi ta wajen Rahima da ke kuka sosai. Ta ce, "Ya isa Rahima, daina kuka, na kaɗa shi. Kin ga kin zubar da yogurt ɗinki, na zuba miki wani." Girgiza mata kai Rahima ta yi tana kuka sosai. Hakan ya sa Ummi ta ce, "To shikenan, stop crying, share hawayenki." Hannu ta sa tana share hawayen, sannan ta kalli Ummi a hankali ta ce, "Ba zai dawo ba?" Yana mata kai Ummi ta ce, "I promise ba zai dawo ba." Ajiyan zuciya ta sauke cikin yan siririyar muryarta ta ce, "Tsoron shi nake ji sosai." Wani irin mugun tausayin ta Ummi ta ji ta ce, "Ina zuwa." Jiya ta yi ta fita daga ɗakin. Samir ta gani tsaye tare da Ma'az, ta ce, "Har an sallame kuɗin ne?" Gyaɗa mata kai Samir kawai yayi ba tare da ya bari sun haɗa ido ba. Ummi ta ce, "To shikenan Ma'az, gida zaka wuce da shi, sai sun warke ta tas sannan za su koma gidansu." A hankali ya ce, "To Ummi." Sannan ta wuce ta koma ciki, su kuma suka wuce ta tafi gida. To masu sauraro, za mu.